Ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida. Allah ce ba don kar mutane duka a haɗu a zo a zama arna ba. Allah ya san mutane. Haka ya faɗa, walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ai ala millatin wahida, millatil kufr. Allah ce ba don kar duk a haɗu a zo a zama arna ba, laja'alna liman yakfuru birrahman, da na sanya ma duk wanda ya kafirce wa Allah mai rahama tukuicin da zan mishi, abin da zan mishi a duniya, libuyutihim suqufan min fidda, da an mai rufin gidansa na azurfa, wa ma'arij alaiha yasarun, benayensa, matakalai da za a mishi na hawa benayensa, Allah ya ce duk na tagulla da a mishi. Wali buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un. Allah ya ce kofofin gidan da gadajen gidan duk na tagulla za a mishi. Wa zukrufa, Allah ya ce hadda na zinari.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya ce saboda karku ta zama arna ne kawai. Haba malam.
Allahu akbar.
Allah gani. Wa in kullu zalika lamma mata alhayatid duniya. Allah ce mana duk rayuwar duniya ce. Taɓani kalashi. Almata shine abinda baka ci ka koshi ba, ka ɗan lasa ka ji shi. Ba wadda zai gina gida, ba wadda zai gina gida ya ce akan idonsa gidan zai rushe. In dai ka gina, to na magana ne. In kuma ka kai shekara 40 kafin ka gina gidan, to ka kaddara kawai gyangyaɗi za ka yi ka tafi ka bar musu gidan. Akwai ginin da za ka gina ne ka ce to kana ciki sai ya mutu kai kana, ko ginin laka ne za ka tafi ka bar shi.
Na'am.
Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ce to amma na tanadi lahira ga masu tsoron Allah, ita ce har abada. Shi yasa duk kyautan da Allah ke yi na karamci, na karamci a duniya, imani yake kyauta. Amma duk abin da ka gani ka samu na jin daɗin rayuwar duniya, to me zagin Allah ma da ka gan shi da wannan abu. Ai shi Allah in zai ma kyauta, ya wuce ma kyautar shekara 40, 50, 60. In dai kyautar Allah ta karamci ne, baya kyautar shekara 100. Mota kuma bata wuce shekara 100 ba. Abinda za a baka shi in zai ma alfarma har abada ne. In zai maka alfarma yakan yi ta har abada ne. Shi yasa a lahira yake yi, tunda ita ce har abada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
In Allah zai ma karamci, ta har abada ce. Amma duk abin da kaga ya ɗauka ya baka a duniya, to wannan abun zai iya ba mu wanda ya kafirce mishi, domin ba karamci ke sa ya bayar da wannan abin ba.